Da masu sauraron mu, a sannunku da ƙoƙari abokanan aiki, kuma ga mu dai Allah ya ƙara kawo mu muna tare da shi kansa goga ka san hanya dan Abuja.
A wannan haka.
Eh, bazawari dan Abuja.
Yanzu ai na daina zuwa Abuja, ai bai kamata a ta ce min dan Abuja ba.
To wani dan gida za a ce maka? Ga ya mun suna da kake so a baka.
Dan Kano ya kamata a ce min.
Bazawari dan Kano?
To ai tunda ne aure ai na daina zuwa Abuja.
Eh, to
Tunda kin ga aure ya hidindiman aure duk sun hana ni yawo, kuma na koma guri ɗaya na zauna. Da wai na fula na kawo miki da meat pie, wanne kike so?
A to bari fara dai da wainar fulawa.
To shikenan.
In ya so in tafiya ce tafiya.
Yau wato meat pie din ba waga zai karasa.
A ba zan bashi ba.
A taimaka Tunda mu suna mana Tunda suna mana shayi mu ba su.
Ba zan bashi ba. ba da shayin nan ba.
Ai faɗa annabi za mu yi amfani da ita.
To shikenan, bari a ba su dan ba damuwa. To a wancan lokacin mun ji ka kai gora da alewa. An da maka da shi, an ce baka ba da shinkafa za ka cika su da gora da alewa. To me ya ci gaba da faruwa?
Kenan sai na kira ta, sai yarinya ta ce min ita fiyarka, ita fiyarka. Sai na ce mata a'a, ya zan in tafi? Na ce ni yanzu in wani abu ne ma bai bada zo a samu matsala, na ce gwanda ai magana. Nake cewa dan Allah dan annabi ni da abin da nake so da kai, tun da ka bani kuɗin ƙunshi da suwaye, ita fiyarka. Shikenan sai na ƙara gaba na tafiya ta na barta. To ba shi gari da dai safiya haka sai na aika musu mai yankan rago. Haka sai yanka musu. Da yanka musu aka zo aka yi suna kamar yadda al'ada ta wannan. Washe gari bana nan aka kira ni aka ce min wai in zo, wai ba a danda naman rago ba. Na ce kamar ya ba a dan ba a kwankwatsa ba? Sai suka ce min eh mana, wai ba su kwankwatsa ba, ba su samu mahauci ba. Sai na ce to ni kam gaskiya gashi ba na kusa. To yanzu ya za a yi? Na ce wallahi ba na kusa. Kin san me suka mun? Wallahi sai wannan iyayen uwan nata da waye suka ɗauka wannan suka ciccina nama suka ɗora a faranti suka kai wa babata.
To.
Ta sara musu.
Ikon Allah.
Ina dawowa sai ba mu ta ce mun ka san me ke faruwa? Na ce mata, ta ce mun nama aka kawo daga gidan suwanci wai in sara. Na ce na me? Rama mana suna. Na ce au, su kuɗin da za su ba da asara musu ne ba su da shi ko kuma yake faruwa? Sai ce mun wallahi wallahi. Na ce an kai musu ko ba a kai musu ba? Sai ce musu an kai musu. Na ce kashi. Na ce wallahi da ina nan ba za a maida ba. Na ce wallahi da ina nan ba za a maida ba, duk abin da na musu ba su gani ba, yanzu za su aiko miki da kaza. Na ce ni fa gaskiya fa duk fa mutumin da ya ce zai wulaƙanta ki ba, ni fa ba za fa mu shirya da shi ba fa. Sai take cewa ni dai da Allah kai haƙuri, ba na son hayaniya, abin da ma sa kuma na gaya maka saboda kada ka ce min wasu abubuwan da ba na samu in gaya maka, shi yasa na gaya maka. Sai na ce mata to ba matsala. Kawai sai na fita. Ina zuwa sai da daddare sai na je gidan. Ina zuwa gidan sai nake ce mata ke dan rashin mutunci, nace shine zaki zo ki aiko min da zaki aika da babanmu nama ki ce a sassara miki? Wallahi baba ba ta bace ta aika, baban suwansa ce ta aika. Nace to lokacin da za a aika me yasa baki hana ba?
Eh.
To ai ni wallahi bana nan ma na shiga wanka suka aika. Nace to bari in gaya miki wani magana guda ɗaya, ran mahaifiyar mu ya ɓaci akan wannan abun.
To.
Nace kuma bari in gaya miki, na sha gaya miki kamar da take gaya miki, take cewa ni mutum ne mai jin kan mahaifiya, kuma duk abin da ta buƙata a wurina ina mata, kuma ba ta son ɓacin rai na, haka zalika ba na son ɓacin ran mahaifiyata. Nace wallahi wallahi akan mahaifiyata za mu iya rabuwa.
To.
Da kin gani Allah misali duk wannan abubuwan da suke faruwa yanzu ba laifinki ba ne ba, laifinki kaɗan ne a ciki ko? Ta ce ina ce to wallahi za mu iya rabuwa. Sai ta ce min ita wallahi ba ita bace ba, kaza kaza da sauransu. Na ce to shikenan. Muka zo nan tafiya ta, sai ta ce min ai baba ta ce sai ta yi wankan gida. Na ce wankan gida? Ta ce min eh. Na ce kamar ya wankan gida? Ta ce min wankan gida. A lokacin kin san me ke faruwa an ta Asma'u? Kawai sai nace ni ban yadda ba. Sai na gaya babata, babata ta ce min in ƙyale su tunda haka suka ce. In ma suka gaji za su dare ita. To ni kuma kin san me nake dubawa? Rayuwar yanayin yau da gobe. Matata ita na iya ɗaukar rayuwa ta yau da gobe, amma uwarta ba ta iya ɗauka ba. Wallahi ina gaya miki wani abu guda ɗaya. Ta ce min kullum sai na ringa siya masa itacen 700.
Kullum?
Eh, na wanka.
Na wanka.
Eh, na ce to ni dai zan ringa aiko da itace. Baba ta ce kaga ka san me nake so da kai? Biyu suka riƙa ba su. In na zo da abinci na aje musu abinci da kuɗin cefa nan da zan aika mata da waye. An ta Asma'u ba ta ga wahalar ta na sha ba yarinyar nan kafin ta koma gida. Kuma duk da haka zagi na take. Da na ce yarinya ba ta koma, ta ce ita ba za ta koma ba. In lokacin koma ta an yi 40 fa, kwanan ta 46 da ce za ta koma, ta ce wai lokaci bai ba. Aka lissafa aka lissafa, ta ce ita ba a koma ba. Baba ta ce neman faɗa take da neman tashin hankalin ƙyale ta. Nace to ba matsala. Da ƙyale ta ba mai da yarinyar nan ba sai da aka kwana 54. Aka maida ta.
Na'am.
Da aka maida ta a lokacin, ana maida ta a lokacin sai na ga yarinyar ta canja.
Ɗabi'unta kana nufin Eh.
duk ɗabi'unta sun canja. Saboda da kin san na gaya miki a baya Ko kuɗi na bata bata karɓa.
Eh, saboda
Kuma wallahi wallahi bari in gaya miki, ko dan bata nan ba zan mata sharri ba. Yauwa, wallahi ko kuɗin cefane na ne raguwa, wallahi zan zo in tarata min girki da kuɗi.
Ta aji.
Eh, ta ce mun ai ko kuɗin cefane na ne raguwa, ta ce za ta ajiye mu. Wani lokacin in bani da shi, za ta ce mun ga kuɗin cefanenka.
Na gane.
Ai kana da sauran kuɗi a gurin. Na ce mata kuɗin me? Ta ce ai kuɗin cefanenka ne na baya da ke tarawa. Yau to kawo kuma wannan naka ne ba nawa ba, saboda ina gudu.
Ba naka ba.
Eh, to wannan zaman da ta yi a gidansu sai gaba ɗaya gaba ɗaya sai ta canja.
Da ta dawo sai canja. To.
An ta Asama'u. Ha, ne da ita. Damun magana yawo ma fa ba a fasa shi ba fa.
Tana nan tana.
A'a, habawa kamar ta cika fakari.
To.
Kuma wallahi an ta Asama'u, ni mutum ne wanda a rayuwata ta duniya ina son nama. Nama kafin wanne ƙare na kawo wannan, kafin wanne ƙare na kawo wannan, haka nake mata.
Nama.
Kafin wanne ƙare na kawo wannan.
Shi sa naga ka kawo mana ashirin nan.
Eh, kina ji? To kafin wanne ƙare na kawo, to sai na ce to ni yanzu abin da nake so da ke gaskiya, nace na miki faɗa, na miki faɗa akan wannan abin baki canja ba. Nace gaskiya magana ta gaskiya, nace ni fa ba zan iya zama ba. Nace ba zan iya zama ba. Kuma ga yaro, kin san me ke faruwa, yaro ƙarami fa dan in ya zo sai ta ɗora shi akan gado, wai ba zai fitsari ba. Ga famfas ga komai ba za ta samu ba fa. In ya mai fitsari kawai sai ta daka mai duka ta zage shi.
To.
Wannan abin a cikin zuciyata.
To me yasa ba ta samu wancan?
Ba ta samu ba. Na ce mata ga famfas akwai, na ce komai akwai, na ce me yasa ba za ki ringa wadatar da yaron nan bane ba? Yaro sai ki ce kin dora shi akan gado, kina zagin sa, kina dukan sa. Na ce yaro dan mai tsitsi.
Kuma ba ta 'yan dabaru inda tana so ba ta son ta saka masa wancan abin yara da ake saka masa kasi fitsari dan kan mu je mu dinga yin talla. Ka gane?
Eh.
To ai akwai leda da ake shimfiɗawa.
Akwai ledar, amma kin san yaro ai ko?
Gangarowa
Eh, kin san yaro sai ya gangaro. Wallahi yaron nan na rantsi da Allah annabi tun yana kankani sai ta dake shi.
Take ake dukan sa. Kace tun yana ƙarami ya sha jibga.
Wallahi nace mata eh, nace ta daina dukan sa, ta ki, ki daina dukan shi, ta ƙi. Akwai ranar da shikenan sai mahaifiyarta tana zuwa, sai nake gaya mata cewa ga abin da fike faruwa. Ta ce min me ya faru? Nace gaskiya yarinyar nan, nace abin da take min bana jin daɗi saboda ga yaro tana dukan shi kaza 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 da sauransu. Sai ta ce min ai gaskiya a lokacin sai ta tinga mata faɗa. Sai ce ya za a yi ki ringa dukan yaro, ke ma kin zama shikenan, ki daina dukan shi, gaskiya magana ta gaskiya.
In ji babarta?
Eh, in ji babarta. A lokacin muka sami ta mun abu mai daɗi har na ji daɗin abu da kuma kin san wani abu an ta sama duk lokacin da za ta zo ba ta zo gidana hannunta haka ba.
Eh, za ta dan tura wani abu.
Wallahi za ta zo min da abu, wasu abubuwa haka na more rayuwa ko irin kayan miya haka, irin abubuwan da ya shafi haka rayuwa. Don wallahi akwai lokacin ma da ta taɓa zuwa ta kama shinkafa gidana. Ai magana ce ta Allah.
Gaskiya.
Har ta kamun shinkafa wallahi. To da aka yi wannan abun shikenan rijiyar gidan mu sai ta kafe. Gidan da muke ciki.
Na'am.
Sai ta ce mun tana fita tana iba ruwa, na ce mata a'a, na ce ga kuɗi a ringa ba almajiri na ibo.
Yana ebo ruwa.
Kin san na gaya miki ta canja akan yadda take. Shikenan nace a ba wa almajiri ya ringa ebo ruwa. Shikenan sai ta ce mun to kullum sai ta ce mun wai ta je ta nemi almajiri bata samu ba, ta tafi ebo ruwa.
Bata samu ba, ta je da kanta.
Sai ta ce kamar wani irin rayuwa ce wannan. Raina sai ya fara ɓaci da wannan abun. Dalili mutane suna gani na kullum ina kwalisa ta, ina fita ta tartar ɗina, ana gani na to ai magana ce ta gaskiya, matata tana iwar ruwa, kin ga ai ba mutunci.
Wani ba ya zage ka.
Wallahi to sai a ga kamar na gajiya ne. Ko mutane su da duba da yanayin yadda nake rayuwa suna gani kamar irin ba a takura nake rayuwa ta ba. To ya za a yi ringa azabtar da matata ina aikin ta ibar ruwa?
Ebo ruwa.
Sai na ce mata ke, na ce da Allah dan Annabi daga yau sai yau. Na ce ibar ruwan nan ba na buƙata a yi.
A haƙura.
Eh, na ce in na fita ba a samu mai ibar ruwa ba, a samu wanda zai ibo ruwa ba, a bar shi sai na ibo na dawo zan ibo.
Ka ebo kai
Eh, da kaina. Sai na ce mun to shikenan. Ranar nan sai aka yi gaman katar.
Ta.
Wallahi babata ta zo, ita kuma ta ebo ruwa.
Ta tafi ebo.
Eh, wallahi ta ma ebo ruwan.
To.
Tana ganin ta ko sai ta saki botikin.
Ya bare.
Eh, sai ta ce mata mutsiyaciya.
Kai.
Miji ya mai da ke sakariya, ya mai da ke mahaukaciya, ya mai da ke da kikiya wanda baki san me kike ba, gashi nan ya mai da ke yar garuwa. Ebo mai ruwa kike yi kaza kaza. Tace ni ba shi yasa ni ba. Ruwa ne ba mu samu ba. Tace kin ga ma kuɗin ma da ya bani ma ebo ruwa. Tace to me yasa baki ebo ba, ba za ki bar shi ba, ki bari ba, za ki ringa zuwa ebo ruwa kaza kaza kaza. Ita kuma mutum ce wacce in dai ko sun yi abu da mahaifiyarta ina zuwa ta gaya mun.
Sai ta gaya.
Eh, ina zuwa suke gaya mun kaza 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 kaza. A ranan nan kan ban yi bacci ba akan bacin rai saboda na hana ta dama.
Dama ka hana ta.
Eh, na hana ta.
Ka san zuwan da dawowa.
Eh, da nazo sai ake gaya mun, sai nake gaya babana ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Saboda ni kuma gaskiya mutum ne wanda ina da buƙatar shawara akan rayuwa. Saboda kin san na gaya miki na yi auren wuri. Ai magana ce ta gaskiya. Na yi auren wuri. To duk abubuwan da ban sani ba ina son in zauna da mutumin da ya san rayuwa sai ya ringa koya mun.
Nema, eh.
Eh, ya ringa koya mun, ya ringa koya mun yawa.
Ka nemi sani.
To akwai lokacin da muke zaune da ita, an nake gaya mata cewa ni a rayuwata Wallahi ba na son in gana cuta ma ya mace. Nace dalilin da yasa nake ba na son in gana cuta ma ya mace, nace wallahi wallahi wallahi, nace saboda zamantakewa ta da na yi tunda kin kafin lokacin da muka yi aure babana ya ce mun duk nauyinki a kaina yake, dai ya ta mun nasiha gaba ɗaya, ina ta nishaɗi ma akan auren ma gaba ɗaya, na ji ma bana ma son auren tun daga ranar, tun kafin in tare. Wallahi ina gaya miki, nace to sai na ce mata ni ina bin a ka'idodin yadda addinin musulunci ya ce, amma ke kuma na ga gaba ɗaya kin bauɗe. Na ce to ni gaskiya magana ta gaskiya, in kina son mu zauna mu samu ki ji daɗin rayuwa da ni, ki ringa bin umarni na. Saboda haka mu zauna mu samu da salama. Ta ce ka fitanin abin da kika mun lokacin da muka yi aure har zuwa yanzu, wallahi na yafe miki har abada.
Kace mata.
Eh, nace to ni ma kuma ina son ki yafe min abin da kika sani da abin da baki sani ba. Ta ce ta yafe min. Nace to ba a nan gizo take saƙar ba. Abin da nake so da ke yanzu guda ɗaya, dalilin da yasa kika gana miki wannan abu, so nake ki canja halinki. Na yafe miki wancan, amma na bayan kika min ba zan yafe ba. Saboda kin gani yanzu mun da fresh ko? Ta ce ina ce to mu dora. Ina ce mu ci gaba da rayuwa. Ta ce mun Allah ya sa da ba za ta yi ba, saboda na kin san na gaya miki tana ban haƙuri. In Allah ya sa da ba za ta yi ba kaza kaza. Na ce to shikenan, Allah Ubangiji ya sa mu dace gaba ɗaya. Ina gaya miki an ta Asma'u, ranan nan naje na dawo. Kwana 3 fa da yin wannan maganar.
Da nasiha da neman yafiyar juna.
Eh, ina gaya miki na zo gida. Na ran ma nama ne a hannuna.
To an
Na je na siyo nama, eh, ba na son dawo, ina son dawo da wuri saboda ni ina son na ga na kawo nama, ba na son ya kwana. So nake ga an girka shi ko kuma an tafasa shi an yi waye ɗinsa dai haka a dan Yawan dan lasa.
Ka samu dai ka ɗan tattaɓa.
To shikenan sai na dawo, sai na zo na tarar bata nan.
To.
Sai na ce kai, na zauna awa 1, awa 2, awa 3, shuru. Can da ce bari dai in zauna an zuba sarauta Allah ido in gama matan nan ta ina ta fito. Can ina zaune sai na ganta ta dawo. Ina ganin ta dawo, na ce ban mata magana ba saboda haushi ya kule ni, kuma ta tafi min da mukulli fa. Sai cewa ta mun wai yanzu yanzu nan na fita, yanzu yanzu nan na fita. Wallahi dan dai eh, dan dai ma a ce baka leƙa baya ba ne, da ka leƙa baya zaka hango mayafi na yanzu yanzu nan na fita.
Harkar dai mata,
Dawowa na kenan, nace to sannu mai Na ba awa 3 fa.
Kuma ka daɗe. To ai da irin wanda sai ta fara tuntuɓa ka cewa ko ka da wurin Irin.
Eh, ina kuwa. Nace kinga da Allah buɗe gida mu shiga. Ta buɗe gida muka shiga cikin gida, bakin ciki ya kulle ni, nace kuma na daina mata ma magana, gaba nake yi da ita. Ina ga miki na shiga cikin, nace na shiga cikin kitchen, na ɗauko albasa, na ɗauko wuƙa ne waye Da kaina.
Za ka yi girki.
Ina gaya miki a ranar ban gama aiki ba sai wurin ƙarfe 1 na dare.
Kaga zuciya kai zaka dafa abu.
Zuciya ne na dafa kayana.
Dama ka iya girki koya?
A wallahi.
A ranar kai Ya kai jagwalgwala.
A ranar ne jagwalgwalo na ne waye da sauransu. An ta saba damun zabo ne na kawo.
Ya kai? To.
Da na kawo zabo na. Kina ji, shikenan sai da na kawo sai na rasa me zan mai.
To.
Sai na ce to, sai na kira, sai na ɗauki wa, sai na kira babata.
To.
Sai na ce mata wance, ta ce ina ce na kawo, na zo na siyo nama ne. Kinga kuma wance ba ta da lafiya. Sai ta ce min me ya same ta? Nace ciwon ciki take. Nace kin san irin abun mata haka. Nace ya zan yi in yi? Sai ce yau abin da za ka yi guda ɗaya, ta ce ka wanke, in ka wanke shi sai ka yanka albasa.
Aka eh.
Eh, sai ta ce kuna da spices? Na ce mata muna da shi. Sai ta ce to ka zuba. Sai na ce mata to, ta ce in zuba magi. In na zuba magi Eh, sai in zuba, sai in ɗora a wuta.
Ɗanɗano.
Sai na zuba, sai na ɗora a wuta. Da na ga ya fara tafuwa, yana da ruwa, yana da ruwa, da wuya da wuya, sai na kira ta, sai nake ce mata to na sauƙi. Sai na ce mata abin da nake so da kai sauke shi. Me zai me kuma a ƙasa? Sai na ce mata akwai tattasai. Sai na ce to akwai Eh, sai ta ce akwai tattasai.
Miya za ka yi?
Na ce eh. Sai na ce to ka ɗora tattasan.
Ta.
Tun yana sai ka ji babu ruwa a ciki. Na ce to na ɗora shi na balbala.
Kaga dai da mata suke
Eh, na balbala, na balbala. Ai ba zan iya zama a kicin ɗin ba, zafi. Sai na dawo waje na sa kujera ta. Ita kuma tana jin tsoro na saboda in ta san in na zo ta zo guri na, wallahi ba zan ƙyale ta ba sai na mata fara. Tana ta jin tsoro na, tana ta jin tsoro na. To kin san shakuwa da ɗa haka, tana sauke yaron sai zai rarrafa haka ya taho guri na. Haka sai na ce mata ni ba na sai kawai sai na ƙyale shi dai haka kawai dai, sai na ɗauke shi dai tare da shi ma muka yi abin.
Kuka yi girkin?
Eh, shikenan tana Da ya tsotse sai na sauke shi.
Da ya tsotse.
Ina sauke sai na kira ta, na ce mata na sauke, na kashe risho. Ta ce ai aiki ya same ka, ƙara kunna risho. Na ce mata to, sai na ƙara kunna risho. Lokacin ma gas ma bai yi yawa ba haka. Sai na ce mata na kunna risho, ina kunna risho, ta ce mun ka siyo mai? Na ce mata na siyo mai. Ta ce ɗora shi a wuta.
Sai na ɗora man a wuta. Ina ɗora a wuta, nace mata yayi zafi, na sa albasa. Nace ina naman nan? Nace, tace ba na ce ka zuba ka juye ka sa a kwando ba? Nace mata eh. Tace to Eh, na yi yanka shi.
Dama ka yi yanka shi ko?
A'a, ban yi yanka shi ba, dama yanda aka yanka a can haka aka yi.
Au, an yayyanka da.
An yayyanka.
A yankan sai.
Eh, amma zako zako ne fa.
Eh. Tunda zabo ka ci ai kaga.
Eh, sai na yanka, sai na zuba. Ina zubawa haka sai ya soyu. Ina soyuwa sai na ce mata to ya soyu fa. Sai na ce min to sauke. Sai na sauke, na ƙara kashe rashen. Ina ƙara kashe rashen, ki san mene? Sai ta ce min to wannan tattasan da na ɗauko in ƙara mai da shi kan wuta. Sai na mai da shi kan wuta. Sai na ce mata na mai da, ta ce ina man da kai soyan kaji? Sai na ce mata, ta ce to zuba mai. Sai na zuba masa. Sai ta ce min in ringa juya a hankali a hankali a hankali zai soyu. Sai na ce mata to, sai na zuba mata, na ce ya fa soyu fa, dan daji ya fara kaman wannan. Ta ce min to eh, abin da nake so da kai guda ɗaya shine, ta ce ina wannan ruwan da ka zuba nama? Ta ce yana da yawa ko kaɗan ne? Sai na ce mata ai ban zuba ruwa da yawa ba saboda ruwan ma ya ɗan ƙone kaza kaza. Ta ce min to juye shi a cikin nama, a cikin wannan miyar.
Miya.
Eh, sai na zuba, sai na juye shi. Ta ce min ka zuba magi. Ta ce da guda nawa ka zuba?
Eh, ka gaya mata haɗin.
Eh, na gaya mata kawai. Ta ce to ɗan ƙara.
Ka ƙara kaza da kaza.
Eh, ta ce ɗan ƙara. Ina ƙarawa, ta ce min to in bar shi ya dahu. Wannan ruwan ta ce zai ƙone. Ina zubawa, ina dai juyawa a hankali a hankali, wannan ruwan sai ya ƙone.
Haka,
Sai na ce mata to ruwan fa ya ƙone. Ta ce min to ina naman? Sai na ce mata yana. Ta ce ina so, kana son ka rage wani ko kana so? Na ce a'a, zuba shi kawai a ciki. Sai na ce ina son in zuba. Ta ce zuba shi duka.
Sai ka zuba duka.
Sai ta ce ka bashi 15 minutes. Ina zuba shi, ina bashi 15 minutes, ina zuwa sai na kira ta, ta ce kai ka dame ni. Sai ta ce mata, ita ce min to sauke.
An gama miya. Miya ta.
Eh, ta ce, na ce mata kawai sai na ɗora taliya.
Eh, tunda ita mai sauƙi to na ai ba sai an gaya
Eh, na ɗora taliya, to ganin yadda ta dawo a jikace. Wallahi kawai da na gama kawai na zuba mata.
Ka zuba da ka.
Eh, wallahi na ga ba zan iya haƙura ba kawai, to kin san ai yanayin rayuwa, kawai sai na zuba mata.
Lalle ta ci girki rana ɗaya sha girki.
Wallahi ina zuba mata Sai ta ce mun tabɗi jam, ta ce wallahi wannan girkin ko ni albarka.
Eh, ai
Wallahi ta ce ko ni albarka.
Daga nan aka shirya ki.
Eh, sai muka shirya haka. Sai na zo nake ta mata nasiha, ce ai ke ce ke ma kaza kaza baki ji ga saboda kina min irin wannan abubuwan ba na so kaza kaza da sauransu. Sai na ce to, sai ta ce mun dan Allah to yanzu ne haƙuri. Sai na ce mata to shikenan, kuma ya wuce, daman kin san na ga miki tana ban haƙuri. To muna nan muna nan, ina ga miki wannan yaron nawa watan sa 9. Sai ta samu ciki. Da ta samu ciki suke ce mu aika ma ciki gare ta. Nace ke da Allah ƙarya ne. Ta ce mu wallahi ciki gare ta. Nace kai ƙarya ne. Ta ce mu wallahi ciki ne. Akwai wani abu da ake siyowa na awon gwaji. Sai na je na siyo, ina siyowa shegari da zaba sai muka yi gwaji, sai na ga Ba mu je- ba mu je-
Ba ku je asibiti ba dai yanzu kun zama likitocin gwaji dai a gida, mata da mata.
Sai na gwada, sai muka ga pregnancy ce. Sai ce kai, ta ce tashin hankali. Sai na ce ko a zubar? Ta ce tab, wallahi ba zan zubar ba. Sai na ce mata to kin san me ke faruwa? Ni ma tsokanin ki nake yi.
Eh, da gaske tsokana kake ko kuma
Na ce, wallahi tsokanar ta nake yi. Bidan ai ba zan zubar da ciki ba saboda na san yadda abin yake. Kuma ina son ƴaƴan ma, kuma gashi Allah ya fara bani.
Haka.
Sai na ce ba na ce ba. Sai na je sai na gaya babata, na gaya babata, ina gaya babata bacin na koma kasuwa. Sai babata sai ta kira babata, sai ta gaya mata cewa ga abin da ya faru. Ta ce ai wannan yaro dole a ɗauke shi. Sai ta ɗauke min ɗana na farko, sai ta ce za ta riƙe min.
Eh, ita babata?
Eh, babata sai ta ɗaukan min ɗana na farko, sai ta ɗaukan min, suka sha'u da shi sosai. Ina gaya miki ciki kuma yana girma, yana girma, yana girma, yana girma. Ina gaya miki an ta sama ranan ba zan manta ba, na dawo gida dai masa ke ce min ai ta naƙuda take. Nace ƙarya ne. Ta ce min wallahi naƙuda take yi. Sai nace wallahi ƙarya ne. Ta ce min wallahi da gaske take. Sai nace to shikenan, bari in kira miki likita. Ta ce a ita ba ta so, kawai in ƙyale ta. Sai nace to shikenan. Nan dai muna nan muna nan haka, sai daga abun yaƙi ci yaƙi cinyewa. Na manta wancan wahalar da na sha a baya. Sai na ƙara sun gumo ta a abin hawa na, sai na ce zo mu tafi gidanmu, zo mu tafi gidanku. Muka je gidansu. Muna zuwa gidansu sai babar take ce mun ai ba naƙuda ba ce ba, amma dai a bari tukunna zuwa anjima, zuwa ko eh a gani. To, da na tashi, saboda ta ce in zan tafi in zo in biyo mata matafi, sai na kiya, sai na gudu. Da na gudu, ina gaya miki ina kwance da safe, na yi sallah asuba kenan, na dawo. Kawai sai na ga an kira ni a waya, aka ce min ai ta ƙara haihuwa, ta ƙara samun ɗa namiji. Na yi murna na ji daɗi sosai. Da ni murna na ji daɗi sosai, ina kan hanya ta zuwa gida in zo in duba yaro na in mai huɗu ba da sauransu. Ina cikin tafiya sai na faɗi da mashin. To a lokacin suka yi ta tseko na, suka ga ban zo ba. A lokacin an kira an kwana kwana har na je asibitin Murtala. An kai na asibitin Murtala ana ta min treatment. To wannan ɗan tsokacin da ban nayi ban zo ba, sai abin ya zama surutu. Kaza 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 kaza, ai da mun ba bai damu da ke ba, waye mutuwa ya dawo, sai aka aika gidanmu, ai bai so ba, kaza kaza. To kin san kuma daman Duba da wannan abin, tunda haihuwa ce ta taho, mun taho a gurguje, na manta ban ɗaɗɗauko kayayyaki ba wanda na siya. Saboda wanda za a sa wa yaro da kayan wankan yaro ba, suna ta kira na ma akan abin ma da yasa suke ta kira na kenan in zo in kawo. Shikenan sai dai na zo na ɗauko, da na zo suna zuwa su nake ce masa kin ga ciwo ne ji da amman treatment kaza kaza da sauransu. Wannan abin sai yasa suka mun uzuri.
Ba su faɗa ba.
Eh, ba su mun faɗa ba. Gidan mu babu mu ina zuwa suke ce mun ai suna sun aiko min, sun ƙara aiko min da Hassan ba da kuɗi ma a siyo. Ba ban ba da an siyo ba. To a ranar sai na ce to gaskiya ba za a mun suna a nan ba, saboda duba da irin abubuwan da suka faru a baya. Na ce wallahi ba za a mun suna a nan ba. Shine na ɗauke ta sai muka koma gida. Muka dawo nan gida, da muka dawo nan gida ina gaya miki nan dai muka ci gaba da rayuwa. Haka dai da muka ci gaba da rayuwa sai kuma faɗin mai gida. Ina gaya miki anta Asma'u. Ana nan, ana nan, wannan gida da nake gaya miki muna cikin shi. Shikenan kullum dai faɗa. Yau da gobe daban, yau da gobe daban, yau da gobe daban, yau da gobe daban. Ina gaya miki ranan nan yari mai gidan ta ɗauko ruwa za ta wuce. Ita kuma tana zaune a ƙofar ɗaki. Kawai sai ta tuntuɓe da ƙafarta.
Waye tuntuɓe da
Ita yarinya ce, eh, da ƙafar mata ta aka tuntuɓe. Kawai sai ta kwara mata ruwa. Tana kwara mata ruwa sai ta kama mata yarinya sai ta dake ta. Tana dukan mata yarinya, wallahi ta Asma matan nan sai ta ce ita ma ba ta yadda ba.
To.
Ta taho ta samu mata ta cakume ta. Tana cakumar ta kawai suka fara rigima kici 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 kici, mata ta fasa mata baki ta kare ita.
Wa aka kada?
Ita matan mai gida.
Aka kada.
Eh, mu da muke haya a gidansu.
Aka fasa baki.
Aka fasa mata baki. Ta kira mijinta ta ce ai an fasa mata baki kaza kaza kaza. Mijinta ya kira ni. Kana ina? Nace ina wurin aiki, zan zo har shagon ka rama matata. Nace me ya faru? Yace mu ai matarka ta fasa wa matata gefen ido da baki. Kaza kaza kaza. Nace dan Allah ya haƙuri. Yanzu kana ina? Yace mai ina kasuwa. Nace gani nan zuwa. Ni zan zo, kar ka zo. Nace gani nan zuwa, ya haƙuri. Ina zuwa naje na same shi. Na ba shi haƙuri, ina ba shi haƙuri. To an ta Asma'u kin san da ke sana'a ta ta zama ce. Wannan dai abu ya wuce. Da sana'a ta ta zama ce sai na game da larura a lokacin. Da na game da larura. Ana fa cikin wannan cakwakiyar. Ina gaya miki wallahi yau gobe, yau jibi gobe, yau jibi gobe, yau jibi gobe. Ina nan, ina nan, ina nan. Sai ya ce mana sai mun tashi daga gidansa. Saɓanin wannan abin da ya faru.
To, masu sauraro, mu ma tashi zami ganin lokaci, sai dai barku da abokan aiki don na ga su ma sun yi jugun-jugun. To me za ku iya cewa gare ku?